Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Kada dai a manta a danna mana subscribe domin jin ci gaban shirye-shiryenmu, sannan kuma a danna mana like na wannan bidiyo. Idan kuma kuna da wata tambaya a wannan chapter ko kuma a chaptocin da suka gabata, a rubuta su a comment, za mu ba ku amsa insha Allah. Idan dai mai karatu bai manta ba, a ƙarshen karatu na baya mun tsaya inda Bihanzin da Hidaya suka fuskanci juna a lokacin da Bihanzin ya ɗaure sarkin Jinzidal, Sarki Rafiyan Daljari, da Essa Nostalgia, ko kuma in ce ɗan riƙonsa Nostalgia, da kuma ɗan Sarki Rafiyan Daljari mai suna Rafiyan Nazara, wanda muka fi sani a gasar Jinzidal da suna Yariman Yashi. Bihanzin ya ɗaure su da wani sirri wanda har yanzu ba a san wani iri ba ne. Amma a wannan lokacin Hidaya ta ci alwashin tabbas ko da za ta kashe mata Ahmad, ko da za ta kashe kowa a wajen, ba za ta bari Bihanzin ya aiwatar da wannan fasaha ta jini uku da yake ƙoƙarin yi ba. Nan take Hidaya ta juyo ta yi wa Ahmad wani sassanyen murmushi, kamar ba ita ce ta ɗazun nan ba da take fuskantar Bihanzin da mugun nufi. Ahmad na ganin murmushin hankalinsa ya kwanta. Sannan a lokaci guda Hidaya ta juya ta haɗe hannayenta biyu, sannan ta fara kiran wasu ɗalasimai, wanda nan take wata ƙofa ta buɗe a sararin samaniya. Bihanzin na ganin ƙofar ya fara bayani yana cewa, "Dama na san akwai yiwuwar ki kira wannan ɗalasimi. To ki sani, awa 2 da ta wuce na yaɗa labarin sirrin da zai rikita duniya. Ki sani a halin yanzu kowa ya san wannan sirri. Tuni jama'a ƙasashen ƙasa suka fara zanga-zanga suna yi wa Ururu tawaye. Gashi ƙaninki ya kashe ɗaya daga cikin Ashura. Babu jimawa tabbas Ururu za su sauko daga sararin sama domin dawo da doka da oda. Kin fi kowa sanin mai zai faru idan hakan ta faru kina nan. Ni na san ke hatsabibiya ce, kuma ke kaɗai za ki iya tarwatsa min shiri na. Wannan shine dalilin da ya sa tun da farko na mallaki fasaha, na mallaki sirrin da zai rikita duniya. Domin da zarar kin bayyana na yaɗa shi a duniya, na zuƙo Ururu. Kin ga sai ki zaɓa wa kika fi tsana, ni ko kuma Ururu. Amma dai ki yi sani, Yarima Dumaki su kuyuru ai wanda ya kashe Ariel da ƙarfin ruhi yana nan tafi." A nan muka tsaya a wancan shirin, a yanzu kuma za mu ɗora. Babi na 165 mai lakabin sirrin da zai rikita duniya. A kan doron ƙasashe kuwa, tuni aka fara ƙone-ƙone ana zanga-zanga, babu wanda ya san yadda aka yi, amma tun daga doron ƙasa ta uku har zuwa ƙasa ta bakwai babu inda labarin sirrin da zai rikita duniya bai je ba. Cikin ƙanƙanin lokaci a kan doron ƙasa na bakwai, daidai gefen wani mai shayi, wasu ma'abota izza ne ke tattaunawa. Ka ji abin da Ururu suka aikata? Na ji wallahi, abin ya yi yawa. Banda rukunai biyu na Amra da Jinzidal da suka saka mana, ashe akwai wani ƙulli da suke yi a ɓoye. Yadda na ji wannan shine dalilin da yasa suka kulle Sarki Amra Kuge da Sarki Dennis Ururu, saboda kada su watsa wannan labarin. Wato dai dama tun can Ururu suna wannan mummunan shiri a kanmu. Kai wallahi ba za mu yadda ba, sai Ururu sun zo da kansu sun bayyana mana abin da ake ciki. Na ji an ce za a taru a ƙona shalkwatar Ururu da ke ƙarƙashin ƙasa. Ni ma da ni za a je, tabbas da ni za a je a ƙona wannan shalkwata. A can doron ƙasa na shida, tuni hayaƙi ya turniƙe sama saboda ƙone-ƙone. Babu wanda ya san ta ina aka fara wannan, amma tuni an ƙone shalkwata Ururu ta mayaƙan rukunai biyu da ke wannan doron ƙasa. Haka ma a sauran ƙasashe mutane sun tunzura, sun hasala, kowa ransa a ɓaci. A daidai wannan lokaci sarakunan Jinzidal uku wanda ba sa filin yaƙin suna tsaye a wani siyartaccen waje suna tattauna wannan al'amari. Sarki Dennis Iluru ya dube su ya ce, ban taɓa tunanin Ururu za su aikata irin wannan abu ba, amma shugaba Dennis Ururu ya bayyana min cewa dama tun can Ururu suna da wannan niyya, kuma wannan shine dalilin da ya sa da bakar wuta ta shiga duniyar aljanu domin hana su aiwatar da wannan abu. Sarki Makiru Abbas ya ajiye zuciya ya ce, wanda ya fara gano wannan sirri shine Terrible Factor, mutum na biyu shine Amrai Kugiyu, amma duk su biyan sai da Ururu suka tabbatar sun hana su bayyanar da shi.
Daga baya Bayanzin ya samu wannan sirri, kuma shine mutumin da ya bayyana wa duniya shi,
lamarin da zai jawo saukar Ururu daga doron ƙasa ta farko. Shawara ta rage namu, shin za mu ci gaba da bin bayan Ururu ko kuma za mu bi bayan Hidaya Wilberforce? Sarki Hannibal ya jagoran numfashi ya kalli takardar da ke hannunsa ya fara karantawa. Duk da Hidaya ta gaya masa wannan sirri, amma bai taɓa tunanin abin zai rincaɓe haka da wuri ba. A jikin takardar an rubuta sirrin da zai rikita duniya. Sarki Kuyuris ai sarki bisa doron ƙasa na farko ya ƙwace dukkan fasahar aljanu ya mai da ita wajen dodo. Sarki Hannibal ya ce, kun ga tunda dodo halitta ce da ke ƙarƙashin Ururu, in dai wannan hukunci ya tabbata, dukkan wani mutum da ke amfani da fasahar aljanu ya tashi daga aiki kenan. Wannan shine dalilin da yasa Ururu suke yaƙar daular aljanu da niyyar ƙarar da su, kuma shine dalilin da yasa 'yan gidan Wilberforce suke kare ɓangaren aljanu. Mu sarakunan Jinzidal mun fi kowa amfani da fasahar kwangila ta aljanu, amma ba mu taɓa sanin wannan abu ba, ballantana ma mu taimaka. Lallai ni ina ganin mu koma bayan Heda Wilberforce. A wannan lokaci dai waje ya tsit, kowa yana tunanin shawarar da ya kamata ya yanke. Suka ƙara kallon takardar, suka ƙara karanta abin da ke jiki. Sarki Kuyuris ai Ururu, sarki bisa doron ƙasa na farko, ya ƙwace dukkan fasaha aljanu ya mai da ita wajen dodo. Sarki Denis Iluru ya buɗe bakinsa ya ƙara maimaita abin da ke kan wannan takarda. Sarki Kuyuris ai sarki bisa doron ƙasa ta farko ya ƙwace dukkan fasaha aljanu ya mai da ita wajen dodo. Ko da ya ƙara maimaita ya ƙara karanta, sai ya dunƙule hannu ya ja wani dogon tsaki yana ta kai komo a cikin ransa, kamar yadda su ma abokansa sauran sarakunan Jinzidal suke ta kai komo da wannan magana a cikin ransu. Haka dai wannan sarakuna na Jinzidal suka shafe awa 2 amma ba su tsaye da matsaya ba. Kowa ya san gidan Wilberforce su ya kamata ya mara to, amma kuma ana tsoron matakin da Ururu za su ɗauka, domin kowa ya san waye Ururu a wannan zamani. Zara aka riga aka ce sun sauko daga sama, to fa shikenan al'amari ya sha bamban. Bari mu dawo doron ƙasa ta farko, fadar Ururu, inda Yarima Duma Kisu Kuyuris ai yake zaune. Komai da ke kan wannan doron ƙasa na musamman ne. Idan ka ɗaga kai sama za ka ga gini wanda girmansa ya kai girman doron ƙasa ta uku. Yana kan iska yana lilo, babu abin da ya riƙe shi sai madafin izza. Wannan gini dai ba wani abu bane illa fadar Sarki Kuyuris ai Ururu. Daga cikin wannan fada wata irin waƙar izza ce mai ɗaukan hankali ke tashi. A daidai ƙasan fadar akwai wasu gine-gine guda 10, kowannensu yana lilo akan iska. Kowane gini ɗaya na mutum ɗaya ne daga cikin Ashura. A kan doron ƙasa kuma akwai gine-gine masu kyawu matuƙa da ƙawa wanda aka yi da ruwan dinare zalla. Mutane ma'abuta baƙaƙen idanu suna ta kai komo, kowa yana harkokinsa, ko kaɗan ba san halin da ake ciki a ƙasa ba. A daidai wannan lokaci wani abin mamaki ne ke faruwa. Yarima Duma Kisu ne ya fito daga cikin wannan fada, sanye yake da doguwar alkyabba, fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Gashin girarsa ya miƙe kamar takobi, idanunsa suna sheƙi suna bulbulin baƙin hayaƙi. A bakin fadar ragowar mutum 8 ne na Ashura na tsaye a tare da Waziri Tadiraini cikin shirin yaƙi suna jiransa. Suna ganinsa ya fito suka fara karkarwa, domin su kansu sun san wane ne Yarima idan ransa ya ɓaci. A tarihi an ce babu wani mahaluki da ya kai shi ƙarfin buwaya da dabarar yaƙi da ƙwaƙwalwa. Shi ne ya kashe Arian da hannunsa, ya yi yaƙi da Tariful Factor, kuma a ƙarshe Tariful Factor ne ya gudu da kansa. Shi ne ya ɗaure Amra Kubu, kuma shi ne ya saukar da al'umma ƙasashen ƙasa, kuma shi ne wanda ya tabbatar da dokar Jinzidal a ban ƙasa. An ce hatta rana da wata ba sa iya kallonsa ido da ido idan ransa ya ɓaci. A buɗe hijabai, sarki ya umarce ni na kawo kan Ahmad Wilberforce. Wannan shine kawai abin da Yarima Dumakis ya faɗa. Nan take Waziri Tadireni ya gabato da sauri yana cewa, Yarima da kanka, ko ni aka ba wannan aiki ai. Yarima ya hararu waziri yana cewa, an saukar da sabon rukuni, an haramta wa dukkan 'yan ƙabilar Wilberforce rayuwa. Ko da jin haka sai ya sunkuyi da kai, bai ce komai ba, ya wuce zuwa jami'ar Ururu da ke doron ƙasa na farko domin wallafa wannan sabon rukuni a dukkan jaridun ƙasar. Ana da rukunin Amur da Jinzidal, yanzu kuma ga wani sabon rukunin ya sauka.
Wannan shine abin da ya faru a doron ƙasa ta farko a daidai lokacin da Ahmad ya kashe Uzunu Ururu, ɗaya daga cikin Ashura, wanda hakan ke neman jawo fushin manya-manyan ma'abota izza a ban ƙasa. A daidai wannan lokaci kuwa a doron ƙasashe bakwai al'amari ya rikice, babu abin da kake ji sai tashin hankali da kone-kone. Yaƙin da ke faruwa a kan doron ƙasa ta huɗu tsakanin Biyanzin da Daljari kusan za ka iya cewa a halin yanzu ya gauraye ko ina, ba don komai ba saboda Biyanzin ya watsa labarin sirrin da zai rikita duniya. Mayaƙan Ururu wanda Sarki Dul Ururu yake jagoranta tuni suka bazu ko ina, suna kama na kamawa, suna kashe na kashewa. Kan ka ce me wannan, tuni dubban jama'a sun rasa rayukansu, da dama daga ciki 'yan ba ruwana ne. A gurare da dama ƙasa ta yi jajawur saboda tsabagen jinin da ke kwaranya. Ka san matsalar yaƙi kenan, a kullum duk sanda ya tashi 'yan ba ruwana sun fi kowa jin jiki. Idan mai karatu bai manta ba, akwai kwamandu biyar wanda ke jagorantar mayaƙan Ururu a doron ƙasashen ƙasa. Ɗaya daga cikinsu shine Uzunu Ururu wanda Ahmad ya aika lahira 'yan awanni da suka gabata. Mutum uku daga cikinsu a ɓoye suke, babu wanda ya san su, sai rana ta ɓaci irin wannan suke fitowa. A daidai wannan lokaci mafarauci wato Sarki Dul Ururu, sarki bisa doron ƙasa na biyu, wanda kuma shine babban kwamanda na wannan mayaka, yana tafa cikin shirin yaƙi. Fuskarsa na ɗauke da ɓacin rai irin wanda aka daɗe ba a gani ba a doron ƙasa. Abin mamaki, wani shinge ne a saman kansa yana yi masa inuwa. Idan ka duba zuwa wannan shinge da ke kansa, za ka ga wasu taurari masu ɗaukar hankali, sannan suna ba da wani sauti mai ɗauke da tafiyar shekaru da zamani. Kayan jikin Dul Ururu baƙaƙe ne wulik. Idan mai karatu bai manta ba, Dul Ururu shine mutum na farko da Uzunu Ururu ya ba wa labarin littafin takobi a sanda aka yi yaƙin littafin takobi, wato tun a gabatarwa wannan littafi kenan. Idan aka yi duba da cewa duk cikin Ashura babu wanda ya shaƙu da Uzunu kamar Dul Ururu, za a fuskanci ɓacin ran Dul Ururu yana da asali kuma yana da dalili. Banda wannan kuma ga zanga-zanga wadda ta ja hankalin hatta babban sarki Kuyori Sa'ai Ururu. A matsayin sarki Dul Ururu wanda aka danka wa amanar ƙasashen ƙasa, lallai wannan zanga-zanga sai ta fi shafarsa sama da kowa a gaban sarki. Ko laifi ne idan aka je nasa sai ya fi na kowa. Ba jimawa Dul Ururu ya ƙarasa wani siyartaccen waje da ke cikin fadarsa. Yana shiga ya ƙarasa zuwa ƙuryar dama, sannan ya tafa hannayensa. Idanuwansa suka fara ɓalɓalar baƙin hayaƙi. Hayaƙin na taɓa ƙasa wajen ya dare, ƙofa ta bayyana. Dul Ururu ya faɗa cikin ƙofar kai tsaye. Wajen yana da ɗan zurfi sosai kamar tsohuwar rijiya. Sai da ya shafa kimanin marabin sa'a yana faɗawa cikin ramin sannan ya taɓa ƙasa. Yana da ya tsinci kansa a wani ƙasaitaccen daji. Wasu manyan bishiyu wadda kowacce tsayinta ya kai zira'i 70,000 sun kewaye ko'ina. Babu abin da kake ji sai babu abin da ke tashi sai sautin muggan namun dawa da kukan aljanu. Kai ka ce ba a wannan duniyar wannan wajen yake ba. Kai ka ce yanko shi aka yi daga wata duniya ta daban aka zo aka dasa shi a wannan duniya. Dul Ururu na bayyana wasu mutum uku suka dira a gabansa, dukkansu Samudawa ne 'yan ƙabilar Ururu. Wannan mutum uku ba wannan mutum wannan kuwa ba wasu ba ne illa kwamandu uku na mayaƙan Ururu wanda ke ɓoye. Abinda mutane ba sani ba shine wannan mutum uku su ne salsa ɗin Sarki Dul Ururu. Na farkon ya durƙusa ya ce, "Shugaba Dul Ururu, wa kake so a kashe?" Na biyun ya zare baƙar takobin sai ya ce, "Wace doron ƙasa kake so a halaka?" Na ukun ya ɗaga al'amudin sai ya ce, "Wace ƙabila kake so a ƙara?" Wannan daji wani yanki ne wanda aka yanko daga wata duniya ta musamman. Tabbas za ka iya cewa dukkan faɗin ƙasashe babu wajen da ya kai wannan daji hatsari. Ba don komai aka kawo shi nan ba sai don koyon dabarun yaƙi na musamman, amma sai wanda ya isa ne kaɗai yake shiga. Dul Ururu ya fara da cewa, "Ku ɗebi mayaƙa, ku je duk wanda kuka gani a waje ku kashe shi." Nan take waɗannan kwamandu uku suka amsa da cewa, "An gama, shugaba." Cikin farin ciki, kana ganin fuskokinsu ka san dama kisa suke so su yi. Suna ɓacewa Dul Ururu shi ma ya ɓace, ya bayyana akan wani katafaren tsauni wanda duk faɗin doron ƙasa na biyu babu kamarsa. Saboda tsayin wannan tsauni kana ganin taurari suna wucewa ta samansa. Nan take Dul Ururu ya fiddo da sandar tsafinsa ya fara farautar taurari. Duk tauraruwa wanda ya kaɗo sai kaga ta tarwatse, kuma ko a ina wannan mutum yake sai dai kawai a ga ya faɗi ƙasa matattu.
Su ko waɗannan kwamandu uku tuni suka fara ƙaddamar da hukunci. Su ma ragowar mutanen daulolin duniyar ƙasa ɗiban makamai suka yi kan mayaƙan Aurora. Nan take jini ya fara kwaranya. A cikin 'yan daƙiƙu mutum 70,000 ne suka mutu. Jini ya fara kwaranya yana haɗuwa da ruwan bango, lamarin da ya fara sauyawa ruwan launi zuwa ja. Kankace mai wannan yaƙi ya bazu ko'ina, ƙone-ƙone da ƙasa da ƙaran mazaji ita ce take tashi a dukkanin ɓangarorin ƙasashe guda shida da ke doron ƙasa. A can filin yaƙi kuwa waje ya koma ɓangare uku. A ɓangare ɗaya akwai Sarki Daljari da ɗansa Nazara da kuma Nostalgia, waɗanda ke tsaye cikin ɗalasimin da Bihanzin ya sa su a ciki, ko motsi ba sa yi. A ɗaya ɓangaren kuma Bihanzin ne wanda ke tsaye na zare da takobi. A ɗaya ɓangaren kuma Hidaya ce da Arman. Daga can nesa wata ƙurya wadda sai ka yi da gaske za ka gani, za ka kula da ita. Sauran mayaƙa ne wanda aka yi watsi da su can gefe guda kamar shara. Hidaya ta fi kowa sanin abin da Bihanzin ya faɗa gaskiya ne. Hasali ma saboda sanin cewa idan mutane suka san wannan sirri za su yi bore, sannan kuma hakan zai jawo zubar da jini, shine yasa Hidaya ta ƙi bayyana wa kowa wannan sirri da zai rikita duniya. Amma cikin daƙiƙa kaɗan Bihanzin ya watsa wannan labari, kuma abin da ake gudu ya riga ya faru. Ko a daidai wannan lokaci da take wannan tunani, aƙalla sama da mutum 200,000 ne suka rasu rayukansu wanda ba su ji ba ba su gani ba. Bihanzin ya daɗe yana shiri, to amma komai shirinsa kawar da sarkin Jinzidal kamar Daljari ba ƙaramin abu ba ne. A wannan lokaci Sarki Daljari ya fashe da dariya, ya tafa hannayensa biyu, ya fara zuƙo shekarun izzarsa na kwangila wanda ya daɗe yana tarawa daga duk wani ma'abocin izza da ya amfani da fasaharsa ta turɓaya. Ƙasa ta fara girgiza, sannan duwar watsu suka farfashe. Samaniya ta yi duhu. A lokaci kankani sama da shekarun izza dubu ɗari dubu ɗaruruwa suka taru a saman kansa. To amma tun da ba a jikinsa yake zuƙarsu ba, wannan ankoki da ke ƙayyade shekarun izza ba su bayyana a kansa ba. Daljari ya ƙara kirawo wannan katanga mai ɗauke da aljanu. Abin mamaki, da katangar da shekarun izar duk sai suka haɗe zuwa wani ƙatoton al'amudi baƙi ƙirin. Sarki Daljari bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaga al'amudin sama, yadda kiɗa lasiman da ke ɗaure da Nazara yana dukansu. Wata ƙara mai rikitarwa ta yi sama, ɗalasiman suka ɗan buɗe kaɗan, shi kuma al'amudin ya tarwatse, shekarun izzar da ke jikinsa suka wargatse. Ga dukkan alamu sau ɗaya kacal Daljari zai iya amfani da wannan al'amudi. Sai dai kuma amma wannan ɗan buɗewa da ɗalasimin suka yi ita ta kawai Daljari yake buƙata. Nan take ya zura hannu ya finciko ɗansa Daljari daga ciki. Abin mamaki, ɗalasiman kamar masu rai sai suka bi hannunsa suka yi kan Nazara. Tuni ƙarfin Nazara ya ƙare, da shi da Nostalgia ko motsi ba sa iya yi. Shi ma Sarki Daljari dan dai tsoho ne kuma tsohon hannu ne a fannin izza, amma wannan ɗalasimai tuni suke zuƙe masa izza ta ko'ina suna raunana shi. Daljari yana ganin Nazara ya fito daga cikin wannan ɗalasimi, yadda ki goshinsa, nan take goshin ya dare gida biyu, wani ɗigon jini ya bayyana ta cikinsa. Jinin na bayyana wani nauyi ya cika wajen, kai ka ce wani ma'abocin iko ne ya bayyana. A daidai lokacin da ɗalasiman suke niyyar ƙara rufe Nazara, wannan ɗigon jini ya fita burtu ya dara a kan goshin Nazara. Haka na faruwa ɗigon jinin ya fara karuwa. Kankace mai wannan ya fara balbala ya rufe dukkan jikinsa. Idan ka kalli Nazara babu abin da zaka gani sai jini ya rufe shi ruf, kamar an sa shi a cikin buhu. Duk girman ɗalasiman suna taɓa jinin sai kaga sun tarwatse, babu wani ɗalasimi da ya isa ya kusanci Nazara. Daljari ya dariya ya ce, ina ganin idan na ɗauke ɗaya daga cikin jini ukun da kake nema, shirin ai ya ɓaci ko? Ko ya kake gani baƙin maraya? Ana haka Hidaya ta kawo wa Bihanzin sara da takobin izza. Bihanzin ya sa takobinsa ya kare da ya sa takobin dawwammamen sara ya kare. Amma matsalar shine takobin Hidaya zuƙe izza take, saboda haka nan take izza Bihanzin ta zabge. Idan da ba da ban shi ma tsohon hannu bane, da tuni shirin izzarsa ya tarwatse. To amma bayan zuƙe izzar takobin Hidaya tana ɗauke da fasaha nauyi. Nan take takobin Bihanzin ta yi nauyi, ta yi ƙasa, ta rinjaye shi, takobin ta tarwatse. Bihanzin ya durƙushe a ƙas. Amma abin bai tsaya a haka ba, Hidaya bata gama ba. Kankace meye wannan ta ƙara saukar masa da wani sara, sara ɗaya, sara biyu, sara uku.
Cikin ƙifta ido da bismillah ta saukan masa da sara bakwai a jere. Kowane ɗaya daga cikin saran yana ɗauke da ƙarfin doron ƙasa guda. Ko da bakwan suka haɗu waje guda, sai suka juya zuwa sifar doron ƙasa bakwai. Bayanzin ya cije harshensa ya zuƙo wani baƙin jini daga ruhinsa. Jinin na fitowa wata baƙar takobi ta bayyana, wani yanayi mai ban tsoro ya cika filin. Baƙin hayaƙi na tashi daga jikin takobin. Bayanzin ya ja layi a kan iska inda iskar ta dare gida biyu. Wani sirri ya fara fita daga cikin iskar wanda Bayanzin ya yi amfani da shi ya kawo wa Hidaya sara. Sara ɗaya, sara biyu, sara uku. Cikin ƙanƙanin lokaci Bayanzin ya samar da dawwamamman sara guda bakwai wanda suka juya zuwa sifar baƙin hankaka wanda shi ma ya kan Hidaya. Bayanzin ya yi ƙara yana cewa, "Dawwamamman sara." Hidaya a natse ta ce, "Duniyar izza." Ko da saran guda biyu suka haɗu, sai duniya gabaki ɗayanta ta fara girgiza. Al'amura na tsatsagewa, al'amarin gaskiya yana tarwatsewa. Baƙin hankaka ya danna hoton doron ƙasa guda bakwai, shi ma hoton doron ƙasa guda bakwai ya danna baƙin hankaka. A haka sai da suka shafe daƙiƙu 6 kowane ɓangare yana ƙoƙarin danna kowanne. A lokacin Hidaya ta kalli Bayanzin a hasale ta ce, "Baka kai matsayin kai jayayya da ni ba." Sautinta yana ɗauke da hikimar izza da fasaha irin wadda ba a taɓa gani ba a doron ƙasa. Kalmomi ne guda bakwai Hidaya ta faɗa. Abin mamaki, kowace kalma ɗaya da ta fita daga bakinta sai kawai kaga ta juye zuwa ɗalasimai. Kankace meye wannan ɗalasimai manya-manya guda bakwai masu ɗauke da girman izzar sarakunan farko sun bayyana akan iska. Ɗalasiman guda bakwai suka juye zuwa hatimai guda ɗaiɗai har guda bakwai wanda suka haɗe suka cure a waje guda suka ba da hatimi babba guda ɗaya. Wannan hatimi ya kan Bayanzin gadan-gadan. A lokaci na farko tsoro ya bayyana ƙarara a fuskar Bayanzin, ba shiri ya jawo ɗalasimin da ke ɗaure da Nostalgia da Daljari ya kare kansa. Hatimin na dira a kansa ya tarwatsa ɗalasimin jini uku, inda Nostalgia da Daljari suka bayyana a fili. Amma duk da haka akwai ragowar ƙarfi a jikin hatimin, inda ya wuce yadda ki Bayanzin. Ƙarar rugurgujewar ƙasusuwa suka tashi daga jikin Bayanzin. Kankace mai wannan duk wani ƙashi a jikin Bayanzin ya ɓalle. Sannan kuma hatimin ya wuce ya ɗamfara a goshinsa. Haka na faruwa jikin Bayanzin ya mutu, ya faɗi kamar an zare masa laka. Amma abun bai ƙare a haka ba, nan take hatimin ya fara matse Bayanzin. Kankace mai wannan jini ya fara kwaranya daga jikin Bayanzin. A ɗan ƙanƙanin lokaci jinin Bayanzin ya malale a ƙasa. Ko daga nan haka sai fili ya tsit. Bayan ɗan lokaci mutane da ke nesa suka garzayo. Mutanen Daljari na shewa, na Bayanzin na kuka. A daidai wannan lokaci Hidaya ta durƙusa kan Ahmad ta taɓo goshinsa, lamarin da ya sa wani zaren izza ya fice daga hannunta ya shige goshinsa. Nan take Ahmad ya farfaɗo. Da farko Ahmad bai yarda da idanunsa ba, saboda haka ya ƙara nutsuwa, ya girgiza kai, ya ƙura Hidaya ido. "Yaya?" Hidaya ta yi murmushi da jin wannan suna gami da gyaɗa kai ta ce, "Ka dai girma, balantana ka ce na goya ka." Ko da jin haka sai Ahmad ya tabbatar ita ce, ya yi tsalle ya rungume ta. Hidaya ba ta ce komai ba, ba kuma ta motsa ba. Haka ta tsaya Ahmad ya gama koke-kokensa har ya sake ta. Sannan ta dube shi ta ce, "Kana nan dai a yadda na san ka, baka canza ba ko?" Ahmad na jin haka ya haɗe gira cikin wasa ya ce, "Kin san ƙarfin izzata kuwa? Ni ne magajin Wilberforce, ni ne ma'aboci Alyaya, ni ne ma'aboci fasahar Sarki Arion, ni ne." Hidaya ta ɗaga masa hannu tana girgiza kai kamar ba ta yadda ba. Ko daga nan haka sai Ahmad ya cije harshe ya ce, "Idan baki yadda ba ki tambayi hadimi na Babara." Sai da Ahmad ya tabbatar ya jaddada kalmar hadimi domin Hidaya ta fuskanci me yake nufi. Hidaya ta ja dogon numfashi ta ce, "To, to, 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 na yadda, na yadda, shikenan, matso kusa ka ci." Ahmad ya ɗan matsa kusa cikin sauri. Hidaya ta ce, "Ba ni kuncin ka muga." Ahmad na jin haka ya mika mata kuncinsa cikin sauri daidai bakin inda Hidaya yake. Hidaya ta saka bakinta akan kuncinsa ta sumbace shi, sannan ta yi masa raɗa a kunne. "Na ji an ce ka yi kuka da aka ce na mutu, da gaske ne?" Ahmad na jin haka ya haɗe rai cikin wasa, sannan ya dunƙule hannu ya kutufe ta a ciki yana cewa, "Idan kika ƙara tafiya kika banni, ni da ke ne." Hidaya ta ɗaga gira cikin alamun tsoro mai cike da tsokana tana cewa, "A wayo cikina."
Sarki Daljari da sauran 'yan kallo suka zaro ido suna kallon ikon Allah. Duk wanda ya san Heda baƙar wuta ba zai taɓa tunanin ganinta a haka ba. Ga dukkan alamu, hatta sadaukai tsoffin ma'abota izza akwai inda suke sakowa su yi dariya kuma su nuna soyayya, musamman a cikin iyalansu na gida. A daidai wannan lokaci Ahmad ya hangi Nostalgia, lamarin da ya sa annuri ya fice daga fuskarsa. Ya miƙe cikin sauri ya isa gare ta. Heda bata ce masa komai ba, kawai ta ƙyale shi. Wata maganar sai an keɓe a gida. Ahmad ya isa ya rungume Nostalgia. A lokacin ya dubi ƙirjinta ya ga har yanzu
Daidai wajen da mashin ya cake ta yana zubar da jini. Amma abin da ya kwantar masa da hankali, rayuwarta ba ta cikin haɗari, numfashinta yana fita daidai. Idan ta samu hutu da 'yan maganinnika, warkewa za ta yi sarai. Nostalgia ta dubi Ahmad tana kakari ta ce, "Ɗanka yana lafiya, babu abin da ya same shi." Tana magana tana taɓa cikinta da ɗaya hannunta. Kunya ta rufe Ahmad, ya ma rasa abin da zai ci. Ki daina magana, ki bari ki warke tukunna. Shi kuma Daljari danƙawa Nazara wani allon tsafi yayi, yana mai cewa, "Ka riƙe wannan a wajenka saboda ɓacin rana. Yau dai Hidaya ce ta cece mu, to amma baka san me gobe za ta yi ba." Nazara ya durƙusa ƙasa akan gwiwoyinsa yana gaisuwa ga mahaifinsa, yana mai cewa, "Rayuwa wata rayuwa ta taka, mutuwa ta ma taka. Mahaifina, komai nawa na bar shi a gare ka. Ina matuƙar godiya da yadda ka sadaukar da rayuwarka ka cece ni." A lokacin da Ahmad yake shirin ɗaukar Nostalgia ya dawo wajen Hidaya, shi ma Sarki Daljari yana shirin cirewa ɗansa Nazara tsarin jinin da ya sa a kansa domin kare shi daga sharrin Bihanzin. A daidai wannan lokaci ne aka ji wata ajiyar zuciya mai ban al'ajabi. Ga dukkan alamu muryar namiji ce, amma kuma tsufan muryar yana da yawan gaske. Kai ka ce ta taso ne tun daga farkon safiyar duniya. A lokacin da kowa ya tara hankalinsa yana jira ya ga mai wannan ajiyar zuciya, sai kawai takubba biyu aka gani sun bayyana a sararin samaniya. Kowace takobi ta kai tsayin sammai da ƙasai, domin babu wacce ake ganin ta. A jikin kowace akwai rubuce-rubuce na ɗalasiman farko. Wannan ɗalasimai an yi su ne da jinin kowace halitta da ke yawo a ban ƙasa. Kowa ya ga bayyanar takubban biyu a sararin samaniya, inda kallo ya koma sama. Amma abin da ba a kula da shi ba shine tsinin takobin, tsinin wannan takubba a cake yake a ƙirjin Nostalgia da kuma Sarki Daljari. Babu wanda ya san mai ya faru. Kwatsam takubba biyu sun bayyana, ba a san daga ina ba, sannan kuma sun cake mutum biyu. Ba a ma kammala, ba a ma kula da sanda takubban suka cake Nostalgia da Daljari ba. Kai ka ce tafiya suka yi a cikin lokaci suka shammaci kowa, ko kuma ka ce tamkar dama can a cake suke da wannan mutum biyu. Komai a lokaci ɗaya ya faru, tamkar an tsayar da lokaci ta yadda babu wanda ya iya motsa kafin ma abin ya faru. Yanzu yanzu Ahmad da Nostalgia suke dariya, kuma cikin daƙiƙa ɗaya suna cikin jini. Takobi ta cike a ƙirjin Nostalgia, hatta Ahmad bai san me ya faru ba. A daidai wannan lokaci da Daljari da Nostalgia suke kakarin mutuwa, ko da ganin haka sai kan Ahmad ya nemi ya tsawa. Abubuwan da ke faruwa sun fara wuce tunaninsa da al'amarinsa. Nazara ya yi ƙaraji ya rungume mahaifinsa. Cikin daƙiƙa ɗaya kacal Daljari ya faɗi ƙasa matacce, da jikinsa da ruhinsa kaf sun mutu. Ga dukkan alamu wannan takuba na musamman ne. Saboda wani dalili Nostalgia har yanzu da ɗan ragowar numfashi a jikinta. Ta dubi Ahmad ta ce, "Armanos, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da ni, kaji." Tana faɗar haka wani hawaye guda ɗaya mai zafi ya fice daga idanunta, sannan ta faɗa kan kafaɗarsa a mace. Ahmad bai yarda da abin da yake gani ba, saboda haka ya fara ƙinƙina yana cewa, "Matata, matata, Zara, Nostalgia, ki tashi, ki tashi, kin manta na ce zan kai ki ki ga yayata Hidaya, to ga ta nan a nan kusa da mu, ki tashi, ki tashi ki ganta." Amma ina, jikin Nostalgia tuni ya fara yin sanyi, ta riga mu gidan gaskiya. Ko da ganin haka sai Ahmad ya yi tsawa. Ko da ganin haka sai kan Ahmad ya yi tsawa. Nan take hankalinsa ya gushe, idanuwansa suka yi fari fat, ko ƙwayar ciki ba a gani. Hidaya ta yi sauri ta tallafe shi tana kwala masa kira, "Ahmad, Ahmad, Ahmad!" Amma ina, hankalin Ahmad tuni ya gushe.
A gefe guda kuma Nazara na riƙe da gawar mahaifinsa, hawaye mai zafi na zuba daga idanunsa. Ya dubi wannan allo da mahaifin nasa ya bashi, ya ƙara fashewa da kuka. Babu wanda yake so a duk duniya sama da mahaifinsa Sarki Daljari. Nazara baya tsufa, shi kuma Daljari ma'abocin izza ne, saboda haka dukkaninsu sun daɗe a duniya. Wannan shekarar za su cika shekaru 700 da kasancewa a tare a matsayin ɗa da uba. Ana cikin haka sifar wani mutum ta bayyana a bayansu. Idan ka duba za ka ga wannan mutum ba wani ba ne illa Bihanzin mai dawwamammen sara. Yana sanye da alkyabba ta sarakunan farko, sannan kuma da kambun mulki a kansa. Wani haske mai ruwan dinare yana kewaye jikinsa, sannan kuma idanuwansa sun canza matuƙa. A wajen baƙin tsakiyar idan na da a yanzu ja ne. Hidaya ta dubi Bihanzin cikin ɓacin rai da alhini ta ce, idanuwan shishiri ko? Ka ga dama ka fito da su duniya kenan ta gani. Bihanzin ya yi dariya ya ce, ke kika kai ni bango, amma lokacin fitowarsu bai yi ba. Ba da ban na yi shirin cewa wani abu irin haka zai iya faruwa ba, da tuni kin tarwatsa min shiri kin aika na lahira. Hidaya ta dube shi ta ce, komin shirinka, fasahar jini uku da kai niyya ta riga ta lalace. Sai dai ka sake wani shirin. Bayan na jin haka ya fashe da dariya yana cewa, kin ga baƙar wuta, wannan shine daɗin mutum ya shekara 1000 yana shirin abu ɗaya. A lokaci na farko da na karanta fasahar jini uku, na san cewa ba zan samu damar aiwatar da ita a yadda take ba. A ƙa'idar fasaha tana buƙatar na zuƙi jinin ukun gabaki ɗaya a lokaci guda, wanda hakan zai ɗaukar min aƙalla kwanaki 3. Ni na san ko ku Wilberforce ko kuma Ururu, wani daga cikin ku sai ya kawo min cikas. Saboda haka na kwana cikin shiri. Ya ɗauke ni lokaci, amma daga baya na canza tsarin fasahar. Maimakon kwana 3, abin da kawai nake buƙata shine daƙiƙa 1 tak. In dai na haɗa jini uku na tsawon daƙiƙa 1, sannan daga bisani na kashe ɗaya daga cikin mutum uku, to na riga na gama haɗa fasahata. Ina ganin a wannan lokaci na samu sama da daƙiƙa 100 ma. Sannan kuma ba ma ɗaya ba, na samu na kashe mutum biyu da suka haɗa fasaha. Nan da kwana 3 zan samar da fasaha ta jini uku, irin fasahar da aka yi amfani da ita aka samar da izza a doron ƙasa. Ni Bihanzin sai na fi ƙarfin kowa a doron ƙasa. Bihanzin ya ƙara ƙyaƙyacewa da dariya. Kana ganinsa ka san ya cika cikakken matsafi. Tuni Hidaya ta fuskanci abin da ke faruwa. Wani haske da ke kewaye da Bihanzin alamun fasahar jini uku ne. Zara aka ce Bihanzin ya hattama wannan fasaha, to zai samar da sihiri wanda girmansa ya kai girman izza kanta. Ko da yake babu wanda ya san mai wannan sihiri zai kasance sai Bihanzin kansa, amma sanin cewa sihiri ne wanda ya kai girman fasaha izza ya isa ya sa mutane su karkarwa. Abin da Hidaya bata fuskanta ba shine yadda Bihanzin ya samar da wannan takubba kuma ya sa suka kashe Nostalgia da Daljari ba tare da takula ba. Saboda haka ta dube shi ta ce, a ina ka samu wannan takubba kuma ta yaya ka yi amfani da su yanzu? Bihanzin ya fashe da dariya ya ce, Nostalgia tare muke kwana kuma tare muke tashi, saboda haka cikin sauƙi na sa dafi a jikin izzarta wanda na haɗa shi da wannan takobi. Ita ma bata san da wannan dafi ba a cikin jikinta. Shi kuma Daljari a lokacin da na je ƙasarsa na samu na makala masa nasa. Ki yi sani cewa a tun farkon wannan yaƙi da na so da tuni na kashe Baba Dalja. Kai ba ma a nan ba, da na so da tuni na kashe Baba Dalja shekaru 300 da suka wuce. Ko ni idan aka saka min wannan takobi mutuwa zan yi. Waɗannan takubba su kaɗai ne a doron ƙasa, kuma idan su biyun suka haɗu su ne suke ba da cikakken dawwamammen sarana. Daljari ya san cewa takobin da nake amfani da ita ba ita bace asalin dawwamammen sara. To amma abin da bai sani ba shine dalilin da yasa nake amfani da ta zahirin. To amma kin ga yanzu babu abin da nake jira. Na riga na cimma burina na haɗa fasahar jini uku. A yanzu zan nuna duniya haƙiƙanin fasahar dawwamammen sara ta haƙiƙa. Yana faɗa haka ya tafa hannayensa, inda takubban nan guda biyu suka haɗe suka ba da takobi guda ɗaya. Bayan ya ɗaga takobin sama ya girgiza ta, girman takobin ya sai da ya yi wa sama malafa. Kai ka ce babu wani abu a sammai da ƙasai sai wannan takobi. Kai ka ce babu wani abu a sararin duniya sai sarki mai dawwamammen sara. Hidaya ta dube shi ta ce, mutum kamar ka wanda ba shi da tausayi ko kaɗan, wanda yake kashe 'ya'yansa don biyan buƙatarsa, bai kamata ya ci gaba da rayuwa ba.
Ya za ka ji idan ka mutu kafin fasaha ka ta jini uku ta afku? Ka dai ce kwana 3 ko? Bayan zan ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, abin da nake ƙoƙarin gaya miki shine ba za ki iya kashe ni ba. Ko kin kashe ni, ya za ki yi da Yarima Dima Kisu wanda yana nan tafi? Ya za ki yi da sauran sarakunan Jinzidal wanda su ma suna nan tafi? Hidaya ta murtuke fuska ta ce, bayan na kashe ka zan ji da waɗannan. Ana cikin haka sai Nostalgia ta fara motsi, lamarin da ya sa gaban Bihanzin ya sara. Nan take ya fara gumi yana karkarwa, yana nuna Nostalgia da hannu. Shi kansa bai sanya akai ba. Hidaya ta dube shi a nitse ta ce, ka ce zuri'ar Wilberforce suna da girman kai, bayan kuma a zahiri babu wanda ya kai ka girman kai. Ka samar da fasahar dawwammamen sara, kana ganin duk duniya babu wanda zai iya warkewa daga ita. Daga lokacin da na gane wace ce Nostalgia, ka rasa damar ka ta kashe ta. Tana magana ta tafa hannayenta, lamarin da ya sa iska ta ɗauko Nostalgia wadda har yanzu bata farfaɗo ba, ta kawo ta kusa da ita. Hidaya ta cilla ta cikin jakar tsafinta. Sai a wannan lokaci Bihanzin ya fara nutsuwa bayan ya lura cewa Nostalgia ce kaɗai ta rayu. Idan da a ce har da Sarki Daljari, to da fasaharsa ta jini uku ta riga ta lalace. Ya dubi Hidaya ya ce, mutum ɗaya kacal da ya taɓa rayuwa bayan na sare shi da takobin dawwammamen sara shine Tariful Factor. Ban taɓa tunanin akwai wanda yake da irin sirrin Tariful Factor ba har yanzu a raye. Amma kuma dai me kika yi a banza, fasahar jini uku ta riga ta tabbata. Ana cikin wannan hali ne sama ta fara rugugi tana girgiza, rana ta dusashe, nan take hadari ya haɗu aka fara tsawa kafin ruwa ya keci. Ruwan yana da abin al'ajabi domin kafin ya zo ƙasa yake ɓacewa, wato dai baya taɓa ƙasa. Bayan shaɓa kimanin daƙiƙa 60 ana wannan ruwa,
sai ruwan ya ɗauke cak kamar ma ba a yi shi ba, sama ta yi haske. Idan ka kalli ƙasa ko ɗigon ruwa ƙwaya ɗaya tak ba za ka gani ba, saboda dama can ruwan bai taɓa ƙasar ba. Tun farko sanda aka fara ruwan, Bihanzin ya yi tsalle ya koma gefe ya tsaya zahara da takobinsa. A lokaci na farko damuwa da kokonto suka bayyana a fuskarsa. A ransa yana cewa lokaci ya yi, ko ni ko Hidaya ko Duma Kisu, tabbas a wannan rana wani sai ya mutu. Nan take Bihanzin ya danna hannunsa a cikin ƙirjinsa, ya saka wani sihiri a cikin zuciyarsa, lamarin da ya sa idanuwansa suka fara walwali suna haske. Sannan ita kanta dawwamammen saran da ke hannunsa ta fara walwali. Hidaya na gefe bata motsa ba, ta ɗauki armar ta riƙe shi a hannunta saboda wani dalili da ita kaɗai ta sani, ba ta son saka shi a cikin jakar tsafinta. Ana cikin haka dukkan ruwan da ya ƙone ya bi iska ya fara haɗewa a waje guda. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗe zuwa surar Yarima Duma Kisu. Yariman yana sanye da baƙar alkyabba samfurin doron ƙasa ta farko, yana bayyana iskar sarauta da mulki ta cika wajen. A saman kansa akwai wani baƙin haske kamar faifai ya ba da shinge ne masa inuwa. Idan ka kalla hasken sosai za ka ga rayukan bil'adama na yawo a ciki suna kuka da ihu mara sauti kamar wanda ake azabtarwa. Idan ka kalli wannan faifai tsawon lokaci za ka ji an fara zuƙar ruhinka ciki. Wannan faifai shi ake kira da taskar ruhi. Ita ce mafi girman fasahar gidan Ururu a wannan zamani. Kamar abin bai isa haka ba, sai kwatsam sarakunan Jinzidal uku suka bayyana a bayan Yarima. Sarki Hannibal, Sarki Micro Abbas, Sarki Dennis Iluru. Kowa ya hallara. Yarima ya dubi Hidaya ya ce, Hidaya Tadara Yunus Sa'ai Albari Zaman Arion Aldama Wilberforce. Alƙiyama ki ta tashi. Idan na saka ruhinki a cikin taskar ruhina, na tabbatar zan fita daga matakin Deba na shiga matakin Izza na ƙarshe. Wani ɗan ƙarin haske shine Deba shine matakin da ke gaba da sammai. Wato dai bayan ƙasai akwai jemai, bayan jemai akwai sammai. Kamar yadda muka bayyana a baya, sammai su ne suke iya amfani da nadirinki. To amma kuma fa bayan sammai su kansu akwai Deba. Hidaya ta yi shiru bata ce komai ba, kawai tana kallon Micro Abbas da Hannibal. Babu wanda ya san mai take tunani a wannan lokaci sai mahaliccinta. Duk su biyun suka sunkuyi da kai da kansu. Duk da abin da Yarima ya faɗa, amma bai kai wa Hidaya hari ba. Suna tsaye suna kallon juna. Biyanzin ya numfasa ya ce, Yarima, ina son mukamina na sarkin Jinzidal, saboda haka zan taimaka wajen kashe Hidaya. Yana faɗa haka ya tsalle ya koma bayan Yarima.
Yarima bai ce masa komai ba, kawai kallon Hidaya yake, ita ma tana kallonsa. Ana kallon kallo irin kallon da ake yi tsakanin kuraye idan an gama a dokar daji. Bayan ɗan lokaci Hidaya ta numfasa ta ce, "Ka fara koyon al'amuran izza shekaru 200 bayan na fara, amma har ka iso Wadin Deba. Shehu Amrai Kugu ya ce babu wanda aka taɓa haifa da ya kai ka ƙarfin ƙwaƙwalwa. Wataƙila ka fi Terrible Factor, wataƙila ka fi Haruta da Maruta Ururu, wataƙila ka fi Shehu Amrai Kugu, wataƙila ka fi Kuyuris Sa'ai, amma ko ka fi waɗannan ba za ka iya kashe Ahmad Wilberforce ba. Idan ma turo ka aka ka kashe Ahmad, to lallai ka yi kuskure. Wannan kujera ta fada izza da ke doron ƙasa ta farko Ahmad aka gina ita, kuma dole a bashi a basa." Yarima na jin haka ya fashe da dariya, sannan bayan tsawon lokaci ya dube ta ya ce, "Wato kin gane ran Ahmad da aka turo, wato kin gane ran Ahmad da aka turo ni na karɓa kenan. Lallai kin cika tsabibiya. Shekaru 700 na taɓa kai wa Yarima Haruta Kuyuris Sa'ai Ururu ziyara. Muka tattauna akan al'amuran izza. A lokacin yake bayyana min cewa ke ce halitta ta farko da ta gano babban sirrin Wadin Deba. Masu bautar rana sun daɗe, masu bautar rana sun daina bauta wa rana sun dawo bauta miki saboda idonki na dama. Masu bautar wata sun daina bauta wa wata sun dawo bauta miki saboda idanunki na hagu. Lallai bayan na kashe ki, ruhinki zai bani gudunmawa sosai a cikin taskar ruhina. Ba wani abin mamaki idan aka ce na wuce Wadin Deba na kamo babban sarki Kuyori Sa'ai ta hanyar amfani da ruhinki." Hidaya ta nuna sama, sannan ta nuna ƙasa, sannan kuma ta nuna gabas, ta nuna yamma, ta kuma nuna arewa da hannunta. Haka na faruwa wani haske ya fice daga idon Hidaya na dama, ya juye zuwa wasu ɗalasimai wanda suka kewaye rana. Haka na faruwa wata ya bayyana a kusa da rana. Wani haske ya ƙara fita daga idanun Hidaya na hagu, ya juye zuwa wasu ɗalasimai da suka bayyana suka ƙara kewaye wata. Bayan haka sai watan da ranar suka fara yiwuwa ƙasa-ƙasa suna tunkaro Hidaya. Sai da suka zo ƙasa-ƙasa yadda kowa yake iya ganin su, sannan suka tsaya cak. Hidaya ta dubi Yarima ta ce, "Ruhi na ko? Ina jiran ka, ka gwada ɗauka." A wannan lokaci da Yarima da Hidaya suka canza tsayawa, iskar da ke kewayawa a jikinsu ta canza. Sarakunan Jinzidal huɗu suka kewaye Hidaya, amma ko kallonsu ba ta ba, idanunta na kan Yarima. A lokacin da Yarima ya motsa, a lokacin ita ma Hidaya ta motsa, ta zara takobinta. Hannibal ya zare takobinsa ya kawo Hidaya sara, lamarin da ya sa balbalin wuta ya fara ruruwa yana yowa kan Hidaya. A lokaci guda Micro Abbas ya samar da tsaunin kankara ya cillo Hidaya shi. Dennis ya saukar da aradi mai tartsatsi ya kawo Hidaya mummunan hari. Hidaya ta samar da wata ƙawanya haske wadda aka yi da izza ta rufe jikin Ahmad. Duk hare-haren sarakunan Jinzidal suka sauka a kanta, amma bayan komai ya lafa, abin mamaki ko ƙwarza ne ba su yi mata ba. A daidai lokacin da hare-haren za su sauka, shi ma Yarima ya ɗaga takobinsa sai kawo nasa sara, amma a lokacin idanun Hidaya suka fara zubar da jini. Yarima na ganin haka ya ajiye takobinsa ya kira wasu ɗalasimai wanda suka sa dutsen Hajarul Ururu gaba ɗayansa ya sauko daga sama, ya sauko ya kare shi. Idan Hidaya na dama yana ɗauke da hoton rana, na hagu kuma yana ɗauke da hoton wata. A daidai lokacin da idanun suka fara jini, hoton rana ya bayyana a kan iska ya yi kan Yarima. Ranar da ta sauko ƙasa-ƙasa ta yi kan Yarima. A daidai lokacin shi kuma ya kirawo Hajarul Ururu ya kare shi. Ranar da Hajarul Ururu suka haɗu, lamarin da ya sa dukkan ƙasashen ƙasa suka fara girgidi. Ƙasa ta fara tsatsagewa. Nan take dutsen Hajarul Ururu ya tarwatse ya yi raga-raga, ita ma ranar ta tarwatse. Amma duk da haka hoton ranar nan bai ɗauke ba, ya ƙarasa ya dira a kan ƙirjin Yarima. Yarima ya ƙaraji mai tsoratarwa, lamarin da ya sa tsirrai suka fara mutuwa. Ruhin mutanen da ke cikin taskar ruhinsa ya fara bulbulowa yana shiga jikinsa yana ƙoƙarin kare shi, amma duk da haka sai da ruhinsa ya tsatsage ya daddare, fatarsa ta tsofe, sannan aka ɗaure izzarsa ɗaurewa ta dindindin. Idan ba a manta ba, dutsen Hajarul Ururu Shi ne ya raba doron ƙasa na farko da ƙasashen ƙasa, sannan kuma shi ne yake ɗauke da ankwar da ke hana mutanen ƙasashen ƙasa haura izza 40,000. A lokacin da ya tarwatse, dukkan ankokin suka watse, sannan haske ya sauka zuwa ƙasashen ƙasa. Wani sabon sirrin izza ya fara sauka yana cika ƙasashen ƙasa. Hidaya ta cire hijabi. Sai dai a daidai lokacin da Yarima yake tsofewa, akwai abubuwa biyu da ke faruwa. Abu na farko, Yarima ya haɗe dukkan ƙarfin taskar izzarsa a cikin mashinsa guda ɗaya ya harba wa Hidaya shi.
Abu na biyu kuma da ya faru shine sakkowar wani mashi daga doron ƙasa na farko daga cikin fadar Sarki Kuyurus Sa'ai. Babu wani abu mai rai da ya ga fitowar wannan mashi wanda ya yiwo kan Hidaya gadan-gadan sai mutum ɗaya tak, wato Behanzin. Ta bayan ta mashin izza daga fadar Sarki Kuyurus Sa'ai, ta gabanta kuma mashin taskar ruhin Yarima. Dukkansu sun kai ƙarfin fasahar ta rana da wata, domin kuwa su ne ƙololuwar fasaharsu. Hidaya tana lura da mashin taskar ruhin Yarima, kuma tuni ta yi niyyar amfani da idanunta na hagu ta tarwatsa shi. To amma a lokacin da ta motsa, a sannan ta ji gashin wuyanta ya miƙe, wata iskar tsoro ta rufe ta. Tana waiwaya ta ankare da mashin yana gab da tsire Armad. Ga mashi a gaba yana ƙoƙarin tsire ta, ga kuma wani a baya yana ƙoƙarin tsire Armad, ko ita ko Armad. Ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma wani tunani, Hidaya ta yi amfani da idonta na hagu ta tarwatsa mashin da zai kashe Armad. A lokaci guda kuma mashin Yarima ya cake ta a ƙahon zuci. Haka na faruwa jini ya fara feshi daga ƙirjin Hidaya. A lokaci guda ta ƙara hango wani mashin ya taso daga doron ƙasa ta farko ya ƙara tunkaro Armad. Idanun Hidaya suna ɗauke da fasahar rana da wata, amma in dai ta yi amfani da su, to sai ta shiga halwa ta ƙara yin shiri. In dai kuwa ta yi amfani da su, ta yi amfani da fasaha sau biyu a jere, to idanunta zai makance makancewa ta har abada. Amma a wannan hali da take ciki, kafin ta yi wani tunani ma tuni mashin yana kan Armad. Hidaya ta ƙara tarwatsa mashin da fasahar wata, lamarin da ya sa idanunta hagu ya rufe ruf, ta makance makancewa ta har abada. Sannan a lokaci guda ta yi amfani da fasahar rana da ke idanunta na dama ta ɗaure doron ƙasa na farko. Babu wani maluki, mutum ko aljan da zai iya ƙara fita daga cikin doron ƙasar in dai akwai wannan ɗauri.
Yarima ya kalli jikinsa ya ga dukkan izzarsa ta bushe ta sankare. Ya dubi Hidaya rai a ɓace. Kina tunanin zan zo kashe ki ba a shirye ba? Minti nawa ɗaurin da kika yi min zai ɗauka kafin na samu dama na ƙara motsa? A lokacin za ki fuskanci kuskuren ki, makauniya.
Yana zuwa nan a zancensa idanuwan Hidaya sun makance, babu alamun haske a ciki. Hidaya ta cije baki, ita ma ta san ɗaurin da ta yi wa doron ƙasa na farko ba zai daɗe ba, saboda haka nan take ta juya ta nufi sashen Ekwatora. Har yanzu mashi na cake a ƙirjinta, jini na zuba. Yarima na ganin haka. Yarima na ganin wajen da Hidaya ta yi, ya daka wa sarakunan Jinzidal tsawa. Ku kawo min ita kafin ta ƙarasa Ekwatora, da ita da yaron da ke hannunta, ku tabbatar kun kamo su. Yana rufe baki, Dal Ururi ya sauka daga doron ƙasa ta farko. A bayansa akwai rundunar dodo sama da 1000 maitan. Idan ba a manta ba, duk mai bi ta kan ruwan bango sai ya biya, idan ba haka ba kuwa dodo su cinye shi. Sarki Dul Ururi shine mamallakin wannan dodo da ke rangadi a kan bango. Yana bayyana suka haɗu da sarakunan Jinzidal suka bi bayan Hidaya. Dul Ururu yana jifa da taurari, su kuma sarakunan Jinzidal suna aikawa Hidaya hare-hare daban-daban. Dodo na ƙoƙarin tare mata hanya. Mutum ɗaya da har yanzu bai kai sara ko ɗaya ba shine Biyanzin. A taƙaice dai har yanzu Biyanzin wanda ya ga zahirin, a taƙaice dai har yanzu babu wanda ya ga zahirin dawwammamen sara na Biyanzin. Hidaya ta makance, saboda haka ba jimawa suka sha kanta. A lokacin Hidaya ta fito da nostalgia daga jakarta da tsafi. Abin mamaki, kamar wadda aka saka a asibiti, tana fitowa ta ware, babu wani alamun ciwo a jikinta. Hidaya ta damƙa mata Armad tana mai cewa, "Zan riƙe su a nan, ki shige sashin Ekwatora da Armad." Ba tare da jiran amsa ba, Hidaya ta damƙa mata Armad, sannan ta juya ta fuskanci Dul Ururu da sauran sarakunan Jinzida. Nostalgia ta yi wa Biyanzin kallon tsana guda ɗaya kafin ta ce harshe ta ɗauki Armad ta arce zuwa sashen Ekwatora. Biyanzin ya fashe da dariya yana cewa,
Kina tunanin ƙyale ki za mu yi? Nan take Biyanzin da Dul'ururu suka sha kwana za su bi bayan Nostalgia. Amma Hidaya ta ɗaga hannunta sama tare da kiran wasu ɗalasumai. Haka na faruwa, wata wuta baƙa ƙirin ta fara bulbula daga ruhinta. Cikin ƙanƙanin lokaci wutar ta haɗe da samaniya, sannan ta tokare da titin Bayajidda da ke gabas da yamma, ta toshe duk wata hanya da za su iya bin Nostalgia. Dul'ururu ya yi ƙara jira a ɓace ce, "Baƙar wuta ko? Wutar da aka ce duk abin da ta taɓa sai ta ƙone kurmus. Dodo, ku danna mu gani." Yana rufe baki dubban dodo da ke bayansa suka afka cikin wutar, amma duk wanda ya taɓa ta sai dai ka ga yanarki take a wajen. Hidaya na tsaye, jininta ya kusa ƙarewa, zuciyarta a cike da mashi wanda yake ta zuƙe mata ruhi, sannan kuma ga baƙar wuta wadda ita ma da ruhinta take amfani. Dennis, Dul'ururu, Micro Abbas da Hannibal suka raja a wajen kaiwa Hidaya hari. Hanya ɗaya da za su kawar da baƙar wutar da ta tsare su Ahmad shine idan suka kashe Hida. Amma duk da kasancewarta a makance, su biyar ɗin sun kasa kai ta ƙasa. Duk da kasancewar a makance take, tana sarrafa takobinta kamar da ta hanyar yanayin izza. A daidai wannan lokaci wani mashi irin wanda ya taso daga fadar doron ƙasa ta farko ya ƙara tunkaro Hidaya daga doron ƙasa na farko. Ta ji tahowarsa, lamarin da ya sa ta gane cewa lallai akwai wani abu da ke faruwa wanda bata sani ba. Kaɗai Yarima Dumaƙesu da Sarki Kuyo da Sa'ai ne ke iya sarrafa irin wannan mashi wanda da shi aka kashe Sarki Arion. Ta riga ta ɗaure Yarima, sannan kuma ta riga ta ɗaure doron ƙasa na farko. To daga ina mashin yake? Tana cikin tunanin yadda za ta yi da mashin, sai ta ji wani mashin ya tashi daga doron ƙasa na biyu ya nufi Ahmad da Nostalgia, yana neman cake su. Kamar abin bai isa haka ba, sai wani mashin ya ƙara tashi daga doron ƙasa na uku da na huɗu da na biyar da na shida. Dukkan mashin suka kan Ahmad suna ƙoƙarin tsire shi. Hidaya ta gane abin da ke faruwa, to amma tuni idanuwanta sun riga sun makance yadda ba za ta iya amfani da fasahar rana da wata ba. Nan take ta ɓace daga inda take ta bayyana a gaban Ahmad da Nostalgia wanda ke dab da shigewa sashen Equatorial. Mashi na farko ya cike ta a ciki, jini ya feshi. Mashi na biyu ya cike ta a ƙugu, jini ya feshi. Mashi na uku ya cike ta a cinyar hagu, nan take ƙashinta ya ballako. Na huɗu ya cike ta a cinyar dama, ga baki ɗaya naman da ke cinyar ya ƙone. Na biyar ya cike ta a kafaɗa, kafaɗar ta ta ɓalle, allon kafaɗa ya fice. Mashi na shida ya yi ƙoƙarin kauce mata ya cake Ahmad, amma ina, ta miƙa wuyanta ya cake ta a wuya, inda maƙogaranta ya ballako ya fito. Dukkan kayanta sun koma jini, ko ta ko ina ka kalla a jikinta jini ne yake feshi. A daidai wannan lokaci ta yi amfani da ragowar ranta ta cilla Nostalgia da Ahmad cikin bango suka shige sashen Equatorial. A wannan lokaci sarakunan Jazadal suka iso tare da Dul'ururu. Dul'ururu ya yi tsalle ya bi bayan su Ahmad, amma kan ya isa sun shige. Abin mamaki, ran Hidaya na gab da fita amma murmushi take. Sarakunan Jazadal suka hauta da sara da suka. Dul'ururu yana caka mata takobi ta ko'ina, amma duk da haka Hidaya tana tsaye bata je kas ba. Har sai da ta daina motsi sannan suka tabbatar ruhinta ya fice. Har sai da ta daina motsi suka tabbatar ruhinta ya fice, sannan suka daina saranta da sukanta. Dul'ururu ya yi ƙoƙarin kama ruhinta kafin ya fice, amma ƙarfinsa bai kai ba. Bayanzin ne ya fara ɓacewa, burinsa ya riga ya cika. Sannan sauran sarakunan Jinzidal su ma suka ɓace. Shi kuwa Dul'ururu wajen Yarima Dumaki su Kuyo da Sa'ai ya koma. Yarima na ganin sai ya ce, "Ka kama ruhin?" Dul'ururu ya girgiza kai ya ce, "Ban kama ba, amma dai Hidaya ta mutu, sai dai wata. Za ka iya motsa?" Yarima ya girgiza kai ya ce, "Duk da ta mutu, wannan ɗaurin da ta yi min zai iya ɗaukan watanni kafin na iya motsa na dawo da izza ta daidai." Dul'ururu ya numfasa ya ce, "Zan kawo runduna na ajiye ta anan domin kai. To amma ban gane daga ina masun da suka taso ba." Yarima na jin haka ya kyakyace da dariya cikin alfahari ya ce, "Abin da ya yaudare ta shine iliminta na yadda aka kashe Sarki Eriwa. Kowa yana tunanin mashin da na yi amfani da shi na mahaifina ne. Ana ganin ni ban isa na samar da mashin da zai kashe Sarki Eriyon ba. Saboda haka na yi amfani da wannan ilimi kafin na fito daga doron ƙasa ta farko. Na dasa masu uku a fadar sarki yadda zan iya saka su a ko'ina ba tare da ma wani ya sani ba. Kaga idan na harbo mata su, za ta yi tunanin sarki ne ya harbo mata su.
Hakan zai sa ta yi amfani da idonta a inda bai kamata ba. Domin da ta san ni ne na harbo mata su, da ba za ta ɓata lokaci wajen ɗaure doron ƙasa ta farko ba. Sannan bayan na kuma sauko, abin da na fara yi kafin na zo filin yaƙin nan shine dasa mashi ɗaya akan kowace doron ƙasa. Abin da kawai nake jira shine ta saki jiki, ta saki jikinta cewa ta kama ni, ta kuma rufe doron ƙasa farko, ta kuma rufe doron ƙasa ta farko. A lokacin ne kuma zan yi amfani da masun da na ɓoye a wannan ƙasashe na cin mata. Amma duk da na kashe ta, ban cika aikin da na zo yi ba. Aikina shine na kashe Ahmad, amma gashi ta ɗaure ni kuma Ahmad ya gudu. Ina Bihanzin? Sarki ya ce shi ma a kai shi. Wannan kenan tattaunawa da take faruwa tsakanin Dul'ururu da kuma Yarima a yayin da wannan yaƙi za a iya cewa gidan Ururu sun ci nasara a kan gidan Wilberforce, sun kashe tauraruwar gidan wadda aka fi sani da Heda Baƙar Wuta. Sannan kuma za a iya cewa shi ma Bihanzin ya ci nasara a wannan yaƙi, duk da har yanzu ba mu ga asalin dawwammamen sara ba, kuma ba mu ga asalin ƙarfin Bihanzin ba, domin har aka gama cimma Hidaya bai yi amfani da takobinsa ta asali ba. A daidai wannan lokaci da Yarima suke tattaunawa tare da Dul'ururu, Bihanzin ne ya bayyana a ƙarƙashin ƙasa ƙofar garin Shadeniza inda matafiyan alwashi suka shiga, garin Sunusi Dijin kenan. Daular da aka kulle ta tsawon zamani. Abin mamaki, sai ƙofar ta buɗe, matafiyan alwashi su 100 suka fito, sannan aka ƙara kulle ƙofar. Suna bayyana suka faɗa gaban Bihanzin suka gaisuwa. Suka haɗa baki suna cewa, "Ya shugaba, mai kake so a aiwatar maka?" Bihanzin na tsaye bai amsa ba, kawai tunani yake, tunanin da babu wanda ya san shi sai mahaliccinsa. To masu sauraro, ina farin cikin sanar da ku cewa a nan muka zo ƙarshen littafi na biyu na jerin littattafan Magajin Wilberforce. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani damar kammala wannan littafi, kuma ina roƙon Allah ya ci gaba da bani damar rubuta shi har mu kai shi ƙarshe ba tare da wata matsala ba. Kuma masu saurare, ina muku godiya da jimirin kasancewa tare da mu. Sannan kuma dai kamar kullum dai kada ku manta,
idan kuna da wata tambaya akan wannan littafi ko kuma wani abu da ya shige muku duhu, ku rubuto tambayar ku a cikin comment, za mu ba ku amsa insha Allahu. Sannan kuma kada a manta danna mana subscribe na wannan tasha, a kuma danna mana like. Ku biyo mu domin jin ci gaban wannan sarƙaƙiya ta wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce a littafi na uku. Shin kaɗan daga cikin tambayoyin da muke da su: shin Bihanzin wace irin fasaha ce ta jini uku ya samar, wadda aka ce ta kai ƙarfin izza kanta? Sannan kuma wani mataki gidan Ururu za su ɗauka akan wannan sirri da zai rikita duniya wanda yanzu duk mutane sun san shi? Sannan kuma wani mataki Ahmad zai ɗauka bayan da aka ƙara tarwatsa gidansu, aka kashe masa mafi soyuwa uwarsa a gaban idansa? Yaya duniya za ta kasance? Wani canje-canje za a samar bayan wannan yaƙi? Al'amari ne dai sananne, dole za a samu canje-canje daga kowane ɓangare, daga ɓangaren sarakunan Jinzidal, daga ɓangaren Ururu, daga ɓangaren gidan Wilberforce. To wai shin wannan sashi na Ikotora ma da Ahmad ya shiga, me zai tara a ciki? Mun ɗan ga kaɗan dai daga cikin sashin na Ikotora a sanda Nusi ta shiga. Mun ɗan ga kuma kaɗan daga cikin kurkukun bango a lokacin da Ahmad suka shiga da Babara. To amma haƙiƙanin me yake faruwa a ciki, kuma me Ahmad zai tara? Sannan akwai kuma sauran ma'abota izza wanda suke gefe suna kallo, ma'abota izza irin su Ikenga Oba ya jidda da shi da tawagarsa, wanda shi ma yana shirinsa a ƙarƙashin ƙasa. Ma'abota izza irin su Dennis Ururu wanda aka sako daga cikin kurkuku, wanda ya ceci Ikenga a farkon littafin. Shin wani mataki su ma su ɗauka? Yaya duniya za ta canza? Menene sarakunan Jinzidal za su a kan matakin Ururu na rushe musu fasahar kwangila? Wannan duk ne 'yan kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu yi ƙoƙarin amsa su a cikin littafi na uku. Saboda haka dai a biyo mu a sha labari. Bisalam.